Abubuwa wanda suka shafi abubuwan da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna, ya tanadar wa jihar Kano. Wannan takarda ce, abubuwa ne masu yawa, amma a taƙaice harkar ilimi za a gyara ta, za a samar da malamai a makarantu, ajujuwa za a gyara su, asibitoci za a gyara su cikin yadda Allah madaukakin sarki, da ɓangarori da dama, ruwan sha za a samar da shi, za a kula da tsaro, harkar daba da shaye-shaye duka Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai maganin su da yadda Allah. Abubuwa ne suna da yawa. Bayan haka akwai yanayin wannan celebration da aka yi, yan uwa al'umma sun nuna farin ciki, al'ummar jihar Kano sun nuna farin ciki, amma sai dai an samu wasu guraren da aka dan samu rashe-rashe. Muna mika jaje da ta'aziyya da wanda suka samu raunuka, Allah ya ba su lafiya kuma Allah ya kiyaye gaba. A nuna farin ciki cikin lumana ba tare da tashin hankali ba.
Amma wasu na cewa misali wai Allah bai da a jira a ga yanayin kamun ludayin sama misali.
Cikin yadda Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf akwai abubuwa da dama ya wanda ya tanadar wa da jihar Kano, kuma shi aiki ne a faɗa a cika, baya saba magana. Idan yace zai abu, ga sanan manufofi ne, ga sanan a cikin takarda a rubuce suke, a rubuce suke. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya riga ya tsara manifestation, ya riga ya tsara a blueprint masu muhimmanci, masu ma'ana. Shi sa ma na zo da takardar, kuma ga ta nan a hannuna, ina sanar da al'ummar jihar Kano, za su ga mamaki cikin yadda Allah madaukakin sarki da taimakon Allah subhanahu wataala.
Shugaban ƙungiyar Abba Gida Gida Support Organization kenan, Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim, a batun bangajiyar da daga yankin.